Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 a agogon GMT da Ghana.
Ku ji cewa Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soja a Najeriya bayan ikirarin ana kisan Kiristoci. Tsohon shugaban Amurka Barack Obama ya cacaki gwamnatin Donald Trump. A inda jam'iyyar PDP mai hamayya a Najeriya ke ci gaba da fama da rikici, shugaban jam'iyyar ya yi martani ga tsohon gwamnan Jigawa kan zargin hana shi yin takarar shugabancin PDP.
Sun ba da date na sai da forms, baka sai forms a wannan lokacin ba, saboda kawai kai babba ne, shikenan sai a karya tsari a zo a yi yadda kake don a saka ma.
To wata ƙungiyar matasa ta Fulani ta ce tana shirin wayar da kan 'yan uwansu da ke ɗauke da makamai.
Dangane da irin abubuwan da ke faruwa na kidnapping da sauransu. Domin a kansa muka tattauna a yanzu muna da zimman za mu shiga lungu da saƙo na jihohin ƙasar nan, duk inda ake ta'addanci za mu wayar masu da kai.
To akwai filin amsoshin takardun kwama, da farko zan fara da labaran duniya. Ana kula da lafiyar wasu fasinjojin jirgin ƙasa mutum tara da suka ji mummunan rauni bayan wani hari da aka kai a jirgin ƙasa a gabashin Ingila. 'Yan sanda sun kama mutum biyu da ake zargi a tashar Huntingdon, inda jirgin ya yi tsayawar gaggawa bayan fasinjoji da ke ciki sun sanar da ma'aikatan jirgin. Shaidu sun bayyana yadda jini ke kwarara bayan da maharin ɗauke da wata babbar wuƙa ya daɓa wa mutane, inda ya razana fasinja suna ta gudu, wasu suka afka cikin banɗaki na jirgin. 'Yan sanda sun ce mutum 10 ke kwance a asibiti. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya yi kira ga wato ya kira al'amarin a matsayin mummuna. Shugaba Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soja a Najeriya, yana mai zargin gwamnatin ƙasar da ƙyalewa ana kashe Kiristoci.
President Trump said he'd instructed the U.S. Department of War to prepare for possible.
Wakilin BBC ya ce shugaba Trump ya ba ma'aikatar tsaron Amurka umarni ta yi shiri domin ɗaukar mataki kan Najeriya. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Mr. Trump ya kuma yi barazanar dakatar da duk wani taimakon Amurka ga Najeriya. Tun a ranar Juma'a, Mr. Trump ya sanar da saka Najeriya cikin jerin ƙasashen da ake zargi ana hana mutane 'yancinsu na gudanar da addininsu. Najeriya dai mai yawan Kirista a kudanci da kuma yawan Musulmi a yankin arewaci ta ce a shirye take ta yi aiki da Amurka domin fahimtar da ita bambancin addini da ƙabilanci a ƙasar. Tsohon shugaban Amurka Barack Obama ya ceceki gwamnatin Trump a taron gangamin siyasa na 'yan takarar gwamna a Virginia da New Jersey. Ya buƙaci masu kaɗa ƙuri'a zaɓuka masu zuwa da su yi watsi da abin da ya kira rashin abin wato rashin bin doka da sakaci da hauka da ake yi a fadar White House.
Trump and the Republicans, they want you to think things only happen from the top down.
Obama kenan ke wa Amurka cewa Trump da 'yan Republican na son su yi tunani domin wato na son a yi tunani domin wasu tsiraru ne kawai a mulki ke ɗaukar mataki, amma kuma an bar 'yan ƙasa da wahala. Mr. Obama ya yi jan kunne ga 'yan Republican kan gazawarsu na takawa shugaba Trump burki. Obama dai ba kasafai yake tsoma baki a harkokin siyasa ba, amma har yanzu yana da farin jini a tsakanin 'yan Democrat. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. A ƙasar Mexico, gobara wani shago a birnin Hermosillo da ke arewa maso yammacin ƙasar ta kashe akalla mutum 20 tare da raunata wasu da dama. Gwamnan lardin Alfonso Durazo ya ce gobarar ta auku ne sakamakon wata fashewa. Shugabar ƙasar Mexico ta bayyana jimami tare da yin umarni ga gwamnatinta ta wato na bayar da taimakon da ya dace. Hukumomi a Rasha sun ce wani harin jirgi mara matuƙi na Ukraine ya lalata wata tashar mai da ke Bahar Aswad. Wasu hotuna intanet sun nuna yadda wuta ke tashi yayin da sojoji ke ƙoƙarin kakkaɓo wasu jirage mara matuƙa da ke wato zuwa. Matatun mai dai da tasoshin ruwa na Rasha na cikin wuraren da Ukraine ke kai wa hari a yaƙin da take yi da Rasha. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Jami'an adawa a Tanzania sun yi watsi da sakamakon zaɓen da ya baiwa shugaba Samia Hassan nasara, inda suka ce lamari ne da ya saba wa tsarin demokuraɗiyya.
Sakamakon da hukumar zaɓen ƙasar ta sanar dai ya nuna shugabar ta yi nasara da gagarumin rinjaye, inda ta samu kusan kashi 98 na ƙuri'un da aka kaɗa. Nasarar ta zo ne a daidai lokacin da ake gudanar da zanga-zangar rashin amincewa da zaɓen a faɗin ƙasar. Ga fassarar rahoton wakilin BBC Akisa Wandera daga Nairobi.
Mai magana da yawun jam'iyyar Chadema, wadda ita ce babbar jam'iyyar adawa a ƙasar Tanzania, ya kira da a kafa abin da ya kira wata ingantacciyar hukuma da za ta gudanar da sabon zaɓe a ƙasar. John Kitoka ya kuma yi iƙirarin cewa jami'an tsaro sun kashe mutane 800 da suka yi zanga-zangar nuna adawa da yadda zaɓen ya gudana, adadin da gwamnatin ƙasar ta watsi da shi. Yayin da take karɓar takardar shaidar nasararta a birnin Dodoma, babban birnin ƙasar, shugaba Hassan ta dage kan cewa an gudanar da zaɓen cikin aminci. Wannan dai shine karan farko da shugabar ta bayyana a bayyanar jama'a tun bayan zaɓen da aka yi ranar Larabar da ta gabata. Tun daga wannan lokaci ne dai aka fara gudanar da zanga-zanga a ƙasar, inda 'yan adawa suka ce an kashe ɗaruruwan mutane. Shugabar ƙasar ta yi Allah wadai da masu zanga-zangar, inda ta zarge su da nuna rashin kishin ƙasa, ta kuma ce an umarci jami'an tsaro da su tabbatar da zaman lafiya. Hukumar zaɓen ƙasar da ta ce shugaban mai ci ta samu kusan kashi 98 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, lamarin da ya ƙara baiwa jam'iyyar Chama Cha Mapinduzi, wadda ita ke ta mulkin ƙasar tun bayan samun 'yancin kai. 'Yan adawa dai sun bayyana zaɓen a matsayin abin izgili ga tsarin demokuraɗiyya, saboda an murƙushe manyan masu ƙalubalantar shugaban ƙasar ta hanyar ɗaure su ko kuma haramta musu tsayawa takara. Ƙungiyar Tarayyar Afirka dai ta bayyana takaici kan asarar rayukan da aka yi, yayin da wasu majiyoyin diflomasiya suka ce akwai ƙwararan hujjoji da ke nuna cewa an kashe ɗaruruwan mutane a tarzomar da ta ɓarke bayan zaɓen. Gwamnatin ƙasar da ta ki tabbatar da cewa an samu asarar rayuka. Ana fuskantar cikas wurin tabbatar da rahotannin da ake samu daga cikin Tanzania sakamakon katse hanyoyin sadarwa na intanet da kuma wutar lantarki da aka yi a sassan ƙasar.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. To a Najeriya, yayin da jam'iyyar PDP mai adawa a ƙasar ke ci gaba da fama da rikici, shugabancin jam'iyyar ƙarƙashin Ambasada Damagun ya musanta zargin da tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido ya yi na cewa an take haƙƙinsa na hana shi yin takarar shugabancin jam'iyyar. A baya-bayan nan ne dai tsohon gwamnan na Jigawa ya garzaya gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja, yana neman ta tilasta jam'iyyar sayar masa da fom ɗin takara kamar yadda yake da haƙƙi, ko da yake daga bisani kotun ta yi watsi da buƙatarsa. A hirarsa da Imam Sale, Ambasada Umar Iliya Damagum, shugaban babbar jam'iyyar ta hamayya a Najeriya, ya ce PDP na da tsari.
Wannan maganan ba haka take ba. Akwai ƙa'idodi da aka shimfiɗa wanda kwamitin zartarwa na ƙasa ta ba da ga lokaci kaza zuwa 22nd of September, lokaci ne daga 13 zuwa 22nd, sun ba da date na sai da forms. Baka sai forms a wannan lokacin ba. Sai yanzu ana ƙoƙarin screening, ka zo ka ce a buɗe a sayar maka form. In aka buɗe aka sayar maka form, ni in ni ne a buɗe a sayar, amma mun karya ƙa'ida saboda dokoki ne. Jam'iyyar nan fa ba biya falo ba ne, tana da dokokinta. Wannan convention da za a yi, an yi ƙa'idodi wanda duk sai da aka zauna aka ce a sai an yi NEC ɗin nan a wajen aka ce me za a yi da me za a yi da me za a yi. Ta yi approving dates na NEC, ta yi approving date na sai da form, ta yi approving kwamitoci da za a yi. Bayan duk wannan, daga baya mutum ya zo ya ce yanzu kana buɗe sai da form, shikenan ka buɗe floodgate na kowa ma zai ce zai zo ya sai form.
Akwai wayanda suke mamakin kamar tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido yana ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin kamar sun tsaya tare da PDP komai wuya komai rana, hatta a lokacin da wasu ake ganin kamar sun juya mata baya, yau kuma wasu sai suke ganin cewa kamar shi a saka masa da wannan.
To, ai ba charity organization ba ne ake magana, ana magana ne na tsari na dokoki. Idan ga abun da aka tsara, saboda kawai kai babba ne, shikenan sai a karya tsari a zo a yi yadda kake don a saka ma. To shi kuma wanda shi ma wani yana ganin ya yi komi da komi ba a waiwaye shi ba, an masa adalci. Ai adalci shine duk lokacin da aka tsara al'amari, to ka bi ka'idan tsari da aka yi. Kowa ya sani akwai abun nan, most of them suna cikin meeting ɗin nan aka yi approving ranaku da za a sai da form. So saboda haka mu dinga gaya mutane gaskiyar magana ga yadda yake. Babu yadda za a yi abun da ya wuce ka zo ka ce lalle lalle sai an yi.
Ai maslaha ake nema.
Kamar tunda yanzu kotu ta yanke wannan hukunci na hana gudanar da wannan taro a yanzu, akwai war za ku tuntuɓi kamar shi Sule Lamiɗon da sauran waɗanda suke ganin an ɓata musu domin a warware wannan matsala?
Ai ba shi kaɗai ba, du mai son jam'iyyar nan kowa ya kamata ya kai hankalinsa nesa, ya zamana wannan mun yi wa kanmu karatun tanatsu. In dai da gaske muna son jam'iyyar ko mun ga inda wasu suka nufa da ita, to ya kamata mu gaya kanmu gaskiya, mu zubar da duk wani makame da kowa ya ɗauka, a zo mu gaya za mu fidda kanmu don jam'iyyar ta rayu, don wasu su ci moriyarta.
Ambasada Umar Iliya Damagun, shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa a Najeriya. To a Najeriya wata ƙungiya ta matasan Fulani, wato Voice of Fulbe Youth Ambassadors, ta bullo da wata sabuwar yekuwa da nufin samar da zaman lafiya tsakanin makiyaya da manoma da ake samun rikici tsakanin su. Suleiman Musa Tilde shine shugaban ƙungiyar, kuma ya shaida wa abokin aiki na Ahmad Wakili cewa sun gudanar da wani taro inda suka tattauna hanyoyin da za su wayar da kan 'yan uwansu Fulani, musamman waɗanda suka ɗauki makamai, da kuma ƙoƙarin farfaɗo da darajar Fulani makiyaya a Najeriya.
Wannan taro da muka yi, mun yi shi ne domin kishin ɗan uwanmu Fulani da kuma kishin kanmu al'ummar Fulani dangane da abin da ke faruwa a nan ƙasanmu Najeriya. Kaga shi Bafulatani a da baya can, idan ya ce shi Bafulatani ne ana masa kallo mutunci da daraja. Yanzu kuma Bafulatani yanzu sai ya fito ya ce shi Bafulatani ne, kaga ana masa kallon kaskanci dangane da irin abubuwan da ke faruwa na kidnapping da sauransu. So shi yasa muka ga ya dace da mu fito mu yi wannan taro domin samar da zaman lafiya da haɗin kan al'ummarmu Fulani cikin ƙasarmu Najeriya.
Taku za ta cimma ruwa ganin ƙungiyoyi da dama sun fito sun yi wannan fafutukar kuma sun tafi sun watsar?
Insha Allahu haƙar mu za mu cimma ruwa, domin yadda muka fito mu mun fito ne, kai ka san aƙida irin tamu ta Fulani. Idan mutum ya ce yana yi to yana yi, idan mun ce ba ma yi to ba ma yi. Shi yasa muka fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu, mu matasan Fulani na Najeriya, kuma wanda muke so mu yaɗa wannan da'awa ba ma iya Najeriya ba, iya ma Afirka gaba ɗaya. Domin duk wani Bafulatani da ya amsa sunansa Bafulatani matashi yana kishin al'ummar Fulani a ƙasarmu Najeriya.
To ya za a yi ku cimma haka?
Mun fito insha Allahu babu gudu ba ja da baya. A ƙasan nan muna da arɗoɗi wanda muka shirya za mu je mu zauna tare da su, sa'an nan su ba mu shawarwari da ya dace don ganin cewa darajar mu ta al'ummar Fulani ta dawo a wannan ƙasa tamu ta Najeriya.
Yawanci 'yan uwanku sun ɗibi makamai sun shiga daji.
Wannan kayi magana akan tsari, domin a kansa muka tattauna a yanzu. Insha Allahu muna da zimman za mu shiga lungu da saƙo na jihohin ƙasar nan, duk inda ake ta'addanci za mu wayar masu da kai. Bafulatani an san shi da abu uku. A dama Shehu Usman bin Fodio ya ce jange, dure, dame. Ma'ana mu yi karatu, mu yi noma, sa'an nan mu yi kiwo. Bafulatani duk inda ya amsa sunansa Bafulatani an san shi da noma da kiwo da kuma karatu. Domin duk wani wanda zaka ji an ce Farfesa ya amsa sunansa Farfesa, idan ka bi salsalansa Bafulatani ne. Duk wani wanda ka ji an ce doctor, idan ka bi salsalansa Bafulatani ne. To bai kamata a ce yau Bafulatani ya dawo abun gujewa a nan ƙasarmu ta Najeriya ba.
To ina za ku samu kuɗaɗen da za ku gudanar da wannan shiga da fita na zuwa wa'annan dazuzzuka?
Wa'annan da kake gani yau akwai wanda ya ɗaga ƙaddararsa ma don min wannan tafiya tamu da kai. Yau akwai wanda ya ɗaga motarsa ma ya sayar saboda wannan. Mu a mazauninmu na matasa, Voice of Fulbe Youth Ambassador, insha Allahu sai mun samu karɓuwa a ƙasar nan. Duk wanda ya ɗauki makami yau ya ajiye, yaya za mu yi mu ci gaba a ƙasar nan tamu ta Najeriya? Mu fa Fulani da ka sani ba ƙasƙantattun al'umma ba ce, al'umma ce mai daraja.
Suleiman Musa Tilde kenan, shugaban wata ƙungiyar matasa ta Fulani a Najeriya. To a Najeriya yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 16, haka ma a Jamhuriyar Kamaru da Nijar da Chadi. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da shirin hantsi daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. Tun a farko kun ji shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soja a Najeriya bayan ikirarin ana kisan Kiristoci.
Yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu saurare, barkamu da wannan lokaci, Zubairu Ahmad ne ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin amsoshin takardunku na wannan makon. To za mu fara da tambayar da Musa Idris daga jihar Kebbi ya aiko mana, wanda ke cewa a tambaya masa likita dalilin da yasa idan mutum ya kamu da malaria za a ga yana mura, sannan ko da ma akwai alaka tsakanin cutar malaria da mura. To abokin aiki na Abdullahi Bello da Ginza ya mika wannan tambaya ga Dr. Fatima Nasir Faskari, ƙwararriyar likitar yara a asibitin koyarwa ta tarayya da ke Katsina, ga kuma amsar da ta baka.
Alaƙar da ke akwai ita ce, kamar misali, me ake nufi da mura ɗin? Wasu suna ɗaukar mura shine tsiyayar hanci da toshewar hanci, wasu kuma muransu suna nufin ƙila tari ne da su shashsheka. So idan mura ce wadda yaro ya zo da ita na tari, shashsheka da zazzaɓi, wannan symptoms ɗin su sun fi kama da na pneumonia. Zaka ga pneumonia da malaria kusan a ce 'yan uwa ne, saboda malaria ita ma wani lokaci yaro zai zo da tari, shashsheka da zazzaɓi. Amma kuma ita kanta malaria ita ma tana bayyana kanta a haka. Dan zaka ga wani lokaci sai an fara maganin pneumonia an ga yaro bai samu sauƙi ba, sai a yi awon malaria, sai a ga malaria ce, sai a fara ba da maganin malaria. Wani lokaci kuma wasu zaka ga in ba su da kayan awon malaria din, kawai zaka ga da sun ga yaro bai samun sauƙi akan antibiotics, to kaga sai su yi tunanin ba pneumonia ba ce, sai su fara anti-malaria. So dukansu gaskiya suna kamanceceniya da juna wajen bayyana kansu, especially in suka ɗauki pattern ɗin tari, shashsheka da kuma zazzaɓi.
Wannan tarin da mutum yake yi da shekar zubar da ruwa daga hancinsa, a iya cewa waɗannan alamomi ne na cutar malaria?
Gaskiya za a iya cewa alamomi ne na cutar malaria, duk da dai ba kowace malaria ba ce take bayyana kanta a haka, amma su ma za su iya zama cikin alamomi na cutar malaria. Ba dai kamar in aka yi magana kan zazzaɓin da tarin da shashsheka. Dan in akwai abin da ake kira severe malaria, in ya taɓa huhu ana kiran abin severe malaria in akwai pulmonary edema. Idan ruwa ya taru a cikin huhun mutum, so wannan ruwan da ya taru zai iya sa mutum ya samu zazzaɓi, shashsheka da tari. To kaga dukansu za su iya zama malaria, za su iya zama kuma pneumonia.
Idan mutum ya sha maganin malaria shikenan ya rabu da wancan tarin kenan, ba sai ya sha maganin tari ba?
Idan har tarin malaria ta kawo shi ba, zai iya rabuwa da shi. In kuma ba na malaria ba ne ba, kaga ba zai tafi ba in ya sha maganin malaria, sai an yi maganin da abin da ya kawo shi tukun. Saboda shi tari symptom ne, ba wata cuta ne da yake gwada kanshi a matsayin cuta mai zaman kanta ba, sai dai ya gwada cewa akwai wani abu da ke kawo shi, kamar akwai wata cuta a jikinka wanda take kawo mutum ya samu tari din.
Likita, galibi idan mutane suka kamu da tari ko mura, za ki ga suna gaggauta zuwa su sayi magani ba tare da umarnin likita ba su sha. Wace shawara za ki ba su akan haka?
Ai ba ma tari da mura kaɗai ba, kusan duk cututtuka in suka kama ɗan adam kamata yayi a je asibiti a tantance wanne ne tukun, kada a yi cuta daban magani daban. Don wani lokaci ma magungunan su ma kansu suna da nasu illai. Shan magunguna haka nan ba tare da likita ya rubuta ba, gaskiya akwai matsaloli.
Dr. Fatima Nasir Faskari kenan, ƙwararriyar likitar yara a asibitin koyarwa ta tarayya da ke Katsina. Sai kuma tambayar Salihu Umar da ke son sanin matsayin mukamin Firaminista da kuma bambancin sa da na shugaban ƙasa. Sai kuma abin da yasa ake samun mukaman shugaban ƙasa da firaminista a wasu ƙasashe a lokaci guda. Akan haka na tuntuɓi Farfesa Kamil Sani Fagge, malami a sashen nazarin kimiyyar siyasa na Jami'ar Bayero da ke Kano.
Bambancin da ke da shi a tsakanin na firaminista da kuma na shugaba mai cikakken iko shine cewa a tsarin su duk dai na demokradiyya ne, to a tsarin firaminista ana zaɓen 'yan majalisu ne. Jam'iyya da take da rinjaye a majalisu, to shugabanta shine zai zama shugaban gwamnati, shine ake ce mashi prime minister ko premier ko chancellor, da ya danganci dai gurin da aka yi. Shi kaga daga majalisa ake zaɓen shi. To kuma a cikin 'yan majalisar da aka zaɓa na wannan ita jam'iyya mai rinjaye, shi ne take zaɓen abin da ake cewa gwamnati, wato cabinet. A nan za a zaɓi ministoci wanda suke suma 'yan majalisa ne da aka zaɓa. Sannan kuma shi firaminista shine shugaban gwamnati. Sai kuma a zaɓi shugaban ƙasa na jekanayika. A wasu gurare kamar Ingila, shugaban ƙasar na mulukiya ne, wato sarki, kamar yanzu Charles shine shugaban ƙasa. Kaga shi a wannan lokaci kawai lokacin biki ne yake wakiltar ƙasar.
To menene bambancin shi Prime Minister da kuma shugaban ƙasa?
To shi a tsari na shugaban ƙasa mai cikakken iko ana zaɓen majalisa ne daban kuma a zaɓi ɓangaren gwamnati daban. A ita majalisa aikinta ta yi dokoki ta kuma sa ido a wajen gudanar da gwamnati, ta sahalewa ita gwamnati kuɗaɗen da za ta kashe, shine kasafin kuɗi. Sannan kuma ɓangaren gwamnati idan zai haɗa ministocin shi zai kawo wa majalisa ta tantance ta ba shi izinin ya naɗa su. To amma shi kuma ɓangaren zartarwa zaɓensa ake. To a wannan karan shi kuma shugaban ƙasar da yasa ake kira shi mai cikakken iko shine shugaban gwamnati, shine kwamandan sojoji na ƙasar. Don haka yana da iko cikakke wanda zai gudanar da gwamnati.
Wato kamar wannan yana nuna kenan shi shugaban ƙasa ya fi ƙarfi bisa ga firaminista.
Yawwa, a shi tsarin shugaba mai cikakken iko ai ba firaminista, kawai sai dai majalisa sai kuma shi shugaban ƙasa wanda yake duk da wannan iko a hannun shi.
To kamar Farfesa, akwai ƙasashen da ake ganin suna da shugaban ƙasa da kuma shi tsarin na prime minister. Me ya bambanta su ga waɗanda suke da shugaban ƙasa kawai?
Shi wannan tsari, misali kaga na prime minister, kusan Ingila ce take da wannan, don haka duk ƙasashen da ta wa mulkin mallaka su ne suke bin tsarin prime minister. Shi kuma wancan tsari na shugaban ƙasa mai cikakken iko, Amerika ce ta yi shi lokacin da ta sami mulkin kanta, sai take ganin ba za ta kwaikwayi irin na Ingila ba wacce ta mata mulkin mallaka, shine ta kawo wannan. To kuma sai tsari na uku shine wanda ƙasar Faransa take da shi, kuma duk ƙasashe yawanci wanda Faransa ta mulka tana da wannan tsarin. Shi kuma wake da shinkafa ne, akwai tsarin shugaban ƙasa akwai kuma tsarin firaminista a haɗe. Inda ake yi shi a wannan tsari, shi firaminista shine shugaban gwamnati, zaɓarsa ake yi ya gudanar da gwamnati, kuma yawanci ai ikonsa ya fi gudanar da al'amuran cikin gida. Sannan kuma ana zaɓen shugaban ƙasa wanda shi kuma shi ma akwai hurumi wanda doka ta bashi guraren da yake da iko, amma kuma ya fi tasiri a wajen harkokin da suka shafi harkokin ƙasashen waje.
To mai tambayar kuma yana son sanin abin da ya bambanta tsarin mulki irin na Amurka da kuma Birtaniya.
Shi tsari na shugaban ƙasa mai cikakken iko shine irin tsarin Amerika wanda ake zaɓen majalisa daban a zaɓi kuma shugaban ƙasa daban. Ita majalisa ga hurumin da aka mata yin dokoki ne, sa ido a kan gwamnati da sauransu. Shi kuwa tsarin firaminista irin na Ingila, jam'iyyar da take da rinjaye shugabanninta su ne za su kafa gwamnati, a cikin majalisa suke. Firaminista ɗan majalisa ne, ministocin shi da zai zaɓa daga 'yan majalisar da aka zaɓa zai zaɓe su. Don haka shi kawai shugaban gwamnati ne. Akwai inda ake zaɓen shi kansa shugaban ƙasa ɗin. Misali lokacin da muka kwaikwayi wannan tsari a lokacin da muka samu mulkin mallaka, Tafawa Balewa shine prime minister, Azikiwe shine shugaban ƙasa. To kaga shi ma zaɓe aka yi aka sa shi a kan wannan. Sannan wasu guraren irin su India suna da shi irin wannan tsari, Canada suna da shi. Yawanci ƙasashen da Ingila ta musu mulkin mallaka suna da wannan tsari na prime minister, sai dai sunan yakan bambanta daga nan zuwa nan, amma dai irin wannan tsarin ne da su.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan, malami a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano. Sai kuma tambayar Aliwada Abadam daga Jamhuriyar Nijar wanda ke cewa BBC don Allah ina son ku yi min ƙarin bayani akan kalandar Habasha kuma me yasa ta sha bamban da ta sauran duniya. To Malam Aliwada Abadam, game da wannan tambaya taka ga abokiyar aiki na Nabeela Mukhtar Uba da bayanan da ta tattaro game da wannan kalanda.
Al'ummar Habasha na amfani da kwanan wata biyu, inda idan suna maganar al'ada da tarihi ko harshen ƙasar suke amfani da kwanan watansu na gargajiya wanda a kirgensu yanzu suna a shekarar 2018 ne, yayin da idan suka koma fannin amfani da harshen Ingilishi suke tare da sauran mutanen duniya a shekarar 2025. Habasha na bin wannan tsarin kirgen shekara na daban, Inda sauran ƙasashen duniya ke gaba da ita da shekaru 7. Ita dai wannan kalandar ta Habasha ko Ge'ez, sarkin Abyssinia Ge'ez Sarsa Dengel ne ya samar da ita tun a ƙarni na 16, kuma ta bambanta da kalandar miladiya da Paparoma Gregory na 13 ya samar a shekara ta 1582. Kalandar Habasha ta kuma nuna ranar 7 ga Janairu a matsayin ranar haihuwar Annabi Isa. Wannan na daga cikin dalilan da suka sa wasu Kiristoci ke samun saɓani a ranar bikin Kirsimeti a duniya. Mabiya cocin ɗariƙar Orthodox a Habasha dai su ne ke amfani da wannan kalanda, kuma tana da watanni 12 da kowannen su ke da kwanaki 35 ko da shida na lissafin rana. Lamarin da ya sa suke komawa wata 13 kenan a maimakon watanni 12 da aka sani a kalandar Musulunci ko ta miladiya. Kuma watannin suna farawa a rana ɗaya da kalandar Kibda.